To in ka sako kuma fannin gwamnati yanzu, kamar ma'aikatar noma ta jiha, in ka duba za ka ga a mulkinsa da ya zo ya ɗauki matakai da yawa na bunƙasa harkar noma. Na farko da zuwansa na san da ne aka raba taraktoci wajen kusan 200 wanda aka raba wa manoma sabbin Massey Ferguson da trailer da body da garma da komi sabbi kar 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 kar, aka raba wa mutane bashi su biya a hankali. Wannan na sani, ni shaida ne, ni ma beneficiary ne, ni ma ina ɗaya daga cikin mutane da suka amfana daga wannan a matsayina na mai ba wa gwamna shawara akan harkar noma. Kaga in ka koma na biyu, fannin da ya shafe ni, dan kaɗan zan lissafa ma kenan, fannin da ya shafe ni, harkan kiwo. Ita ce kawai jihar da ni na sani wanda dukkan shekara ana fitar da kuɗi a sayi magani a yi wa Fulani fujin shanunsu, a magance masu cututtuka da yake damun shanunsu. Kuma ko wannan fitan wata cuta da ake kira anthrax, wanda kwanan baya ta fito ta da hankali, wanda ana ganin daga dabbobi zai koma kan ɗan adam, Yobe ce kawai a sani na, kuma ko a meeting da muka yi na doktoci na veterinary na ƙasa, Yobe ce kawai ta fito, ita ce kawai jihar da ta fitar da kuɗi ta sai magani aka yi wa allurar rigakafi don kamuwa da wannan cuta a dabbobin da suke jihar Yobe gabaki ɗaya. In ba Yobe ba, ban yi tsammani akwai wata jihar da ta yi ba. Sauran jihohi da suka ɗan yi ma sun saya ne suka yi huji inda cutar ta fito, suka yi huji da jan wa'annan guraren. Amma mu Yobe, kaga cutar bata fito ba, amma dukkan dabba da take Yobe sai da aka bi aka yi mata wannan vaccination na anthrax. To kuma ni shaida ne, gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki makeken fili ta raba wa manoman rani don su yi noman rani, shinkafa, alkama da sauransu. Wannan guri ana kiransa Laba, bakin kogi ne. Ina cikin wannan kwamiti da aka yi, kuma a yanzu haka mutane sun fara amfani da wayannan filayen, kuma ni ma nan ina da fili a gurin. Wannan ina gaya maka abubuwan da ni shaida ne, na san su an yi. To kuma da ke ɓangaren noma yana da ƙwararriyar kwamishina da yake dama ita harkar noma ta karanta, kuma ta daɗe a cikin harkar, ta san abin da take. Akwai abubuwa da yawa da dama wanda an ƙirƙiro su kuma an yi su kuma ana nan ana yin su a Yobe. Dan kaɗan daga ciki shine Yobe tana cikin jihohin da suka amfana daga kuɗi da ake samu da gwamnatin tarayya don a bunƙasa harkar kiwo. Yau in ka je Jakusko na Grazing Reserve, wanda tana ɗaya daga cikin manyan grazing reserve da muke da su a faɗin tarayya. Wannan grazing reserve ɗin ana nan ana ta bunƙasa ta, an yi dam dam a ciki, an yi hanyoyi da kuma ciyawa, noman ciyawa yanda makiyaya za su amfana. Wannan shi yasa kake ganin akwai ƙarancin faɗan rashin fahimta na manoma da makiyaya a jihar Yobe. Kusan kana jin labari a jihohi da yawa, amma Yobe shiru ne. Ba wai ba sa faruwa ba, suna faruwa, amma akan magance su a lokacin, kuma yadda suke faruwa bai kai na sauran jihohi ba. Kuma in ka duba harkar tsaro ma gabaki ɗaya, sace-sacen shanu da su kidnapping da sauransu, in ka duba Yobe tana da sauƙi sosai. To wannan ba wani abu ba ne ya kawo, jajircewan gwamna ne da kuma mai da hankali kan harkokin jama'a da kuma kula da abin da ya fi damun jama'a. Amma da yake ba mutum ne wanda zai fito ya ce an yi kaza, an yi kaza, kuma ɓangarensa na watsa labaru, su ma kuma da yake sun san tunanin mai gidansu ba mai son fariya ba ne da riya, to su ma sai fitar da waɗannan labarukan sai ya ɗan yi ƙaranci su ma a gurinsu, tunda ka san shi mabiyi yana tafiya da daidai hankalin mai gidansa ne. Inda ya ga hankalin mai gidansa yake, nan yake bi ya tafi daidai da hankalin mai gidansa. To wannan ɓangaren da kenan ni na sani wanda kuma ya shafe ni, na ƙirga maka kaɗan daga ciki. Amma akwai abubuwa da yawa na kaman wajen training na extension workers, wanda malamai wanda za su rinƙa wayar da kan mutane akan yadda ake noma na zamani, yadda za a yi amfani da ɗan fili kaɗan a samu amfani da yawa. To harkar noma da harkar kiwo, ire-iren irin waɗannan abubuwan da yawa an yi su kuma ana nan ana ta yin su. Abin da idona ya gani, duk da yake bai shafe ni ba, Ta inda kuma za ka san shi Mai Mala gwamna ne wanda ya san bukatun jama'a da abin da ya dami jama'a. Yau in ka zo Damaturu,